إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 7 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Bayan Allah suna ci gaba da tallafawa marayu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah, Alhaji Abdullahi Mutawallan Digi, ya tallafawa marayu da naira 100,000. Wani bawan Allah naira 50,000, wani bawan Allah naira 20,000, wani bawan Allah naira 10,000. Mutawalla ya sa bawan Allah ne, to Allah ya kama shi, na san shi ne ba da gudunmuwa. Shi aka hana mai faɗa, mu ba hana mu faɗa ba. Sannan sai wani bawan Allah Suleiman ya ba da tallafi wa marayu naira 7,000. Ga wani bawan Allah can ya ba da naira 10,000. Akwai Aminu Dare Femi ya ba da naira 1,000. Aliyu Muhammad naira 2,000, Hadiza naira 20,000, Idris Ibrahim naira 4,000, Muhammad Bala Koko naira 1,000, wani bawan Allah naira 3,000, Nasir Zakari naira 20,000, Shafa'atu Aminu naira 500. Wasu bayan Allah su 10 sun ba da naira 20,000, wani bawan Allah naira 5,000, wani bawan Allah naira 5,000, wani bawan Allah naira 5,000, wani bawan Allah naira 3,000. Wasu bayan Allah su huɗu sun ba da naira 2,000. Daga nan akwai Lawal Zubairu ya ba da naira 2,000. Sai wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar naira 25,000. Sale Rabi'u ya ba marayu gudunmuwar naira 1,000. Sai Umar M Faruk ya ba marayu gudunmuwar naira 1,500. Akwai Suleiman Shu'aibu ya ba marayu gudunmuwar naira 500. Akwai Shatu M Hassan ta ba marayu gudunmuwar naira 2,000. Habiba M Yunus ta ba marayu gudunmuwar naira 2,000. Akwai Hassan Musa ya ba marayu gudunmuwar naira 1,000. Sai Sa'adatu Abdullahi ta ba marayu naira 1,000. Sai Sa'idu Shamsuddin naira 1,000. Daga nan sai Madam Catering Global. Wannan kamfani na Madam Catering ya ba marayu gudunmuwar naira 10,000. Fatima Muhammad naira 500, Jamilu Shu'aibu naira 1,000. Wasu bayan Allah su bakwai sun ba da naira 10,000. Usman Saddam ya ba da 1,000. Sai Haruna Bashir naira 500. Sai wani bawan Allah shi ma da bai ambaci sunan shi ba ya ba marayu gudunmuwar naira 10,000. Sai Usman abin nan Nannarki Bukuyum, Bukuyum can jihar Zamfara kenan, ya ba marayu gudunmuwar naira 500. Gudunmuwar da bayan Allah suka ba marayu naira 356,500.
Ya Allah, wa'annan bayi naka da suka ba marayu wannan gudunmuwa, Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka yi wa dukiyarsu albarka.
Amin.
Allah ka yi wa zuri'arsu albarka. Allah ka yi wa matansu albarka.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara buɗa musu ƙofofin arzikinka, abin da suka samu ka tsare daga asara.
Amin.
Sannan ya Allah, muna roƙonka da mu da su, Allah ka sa mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama.
Amin.
Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da tallafawa marayu. Albarkar wannan aiki da kuke yi wa marayu, Allah zai haɗa wannan ƙasa da alkhairi. Allah zai wa al'ummar mu albarka. Allah zai wa gonakin mu albarka, ya wa dabbobin mu albarka, ya wa iyalan mu albarka. Ya ku bayin Allah, albarkar wannan aiki da ake yi na tallafawa masu rauni da tallafawa masu marayu, Allah zai ji tausayin mu. Wannan bala'i da ake fama da shi, wannan cuta da ta mamaye duniya, Allah zai yaye ta daga wannan al'umma. Kuna gani dai yau ana magana ƙasar Italy, waɗanda suka mutu daga farkon wannan annoba zuwa yanzu ya kai wajen mutum 30,000. Ƙasar Ingila ya kai wajen mutum 30,000. Ƙasar Amurka sama da mutum 60,000 waɗanda suka mutu a cikin wannan annoba. Amma mu wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah maɗaukin sarki ya tsare. Albarka waɗannan aikace-aikace na alkhairi da ake yi, har yanzu adadin mutanen da suka mutu a Najeriya ba su kai mutum 2,000 ba har yanzu. Na'am, mutum 2,000 mutane ne masu yawa, amma in mun kwatanta da abin da Allah ya jarabi sauran ƙasashe da shi, sai mu ce mun yi me? Sai mu ce mun gode wa Allah maɗaukin sarki. Adadin waɗanda suka ainihin mutu a cikin wannan annoba a ainihin wato wannan ƙasa har yanzu ba su kai mutum 1,000 ba, ba ma maganar mutum 2,000 ba. Kun ga wannan karewa ne daga wa? Karewa ne daga wajen Allah maɗaukin sarki. Allah ka ƙara tsare Najeriya. Allah ka ƙara tsare al'ummar mu. Allah ka ƙara tsare jihohinmu. Ya Allah ka tsare mana jihohinmu. Ya Allah ka tsare mana jihar Kano. Ya Allah, waɗannan abubuwa da ke faruwa a cikin jihar Kano, Allah ka gwada mana ƙarshen su. Da sauran jihohinmu gaba ɗaya, jihar Sokoto da sauran jihohin musulmai da Najeriya baki ɗayanta. Abin nan jiya ina magana da shugaba Bala Lau, su ma a can Adamawa ana ta fafutuka wajen ya za a ga an tallafa wa marayu. Aikin da yake nan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Ina magana da injiniya Ashiru, can ma jihar Jigawa, Hadeja, abin da ake ta fama da shi kenan. Magajin garin, wato magajin rafin Hadeja, muna addu'a wannan dattijo Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ya saka masa da alkhairi da zuriya baki ɗaya. Irin yadda ya tsaya tsayewa irin ta mai daka a ga an tallafa wa marayu. Ya ku bayin Allah, wannan aiki mu ci gaba da yin shi. Mu ci gaba da yin shi, aiki ne da Allah yake so. Za mu yi farin ciki ranar tashin alkiyama matuƙar rayuwar mu ta ƙare muna wannan aiki. Allah ka gafarta mana. Akawun ɗin marayu, Orphans Welfare Committee, JIBWIS Kaduna. Sannan account number shine 0011608115. Sannan kada a manta, banki shine Stanbic IBTC Bank. Ku ci gaba da aika gudunmuwarku zuwa ga marayu. Allah ya duke ku albarka. Alaramma, ina muka kwana?
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Alaramma, mun tsallake aya ɗaya kenan.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa kam min ƙaryatin, da yawa an samu alƙarya, in ji Allah, wacce ta bijirewa dokokin Allah. Allah ya ce ahlaknaha, muka halakar da ita. Allah ya ce faja'aha ba'asuna bayatan, azabar mu sai ta zo wa alƙaryar da daddare, in ji Allah. Idan aka ce albayat, ai ugira alal qaumi laylan, idan aka kai wa al'umma hari da daddare, to shine bayat. Wato Allah maɗaukin sarki da ya tashi turo musu azabar, da zai turo musu bala'i, sai ya kawo musu bala'in da daddare. Allah ya ce auhum qa'ilun, ko kuma da rana suna baccin ƙailula, lokacin rafkana, lokacin gafala. Wato idan Allah ya tashi zai halakar da kai ko zai turo ma bala'i, sai ya bari hankalinka ya kwanta, ka natsu, ka sakankance, kana ganin ai ba matsala, to a lokacin ne Allah zai birkita maka lissafi. Shi yasa Allah ya ce faja'ahum ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Da daddare lokacin hutu ne da gafala, da rana lokacin baccin ƙailula, shi ma lokacin hutu ne da me? Da gafala. To a irin wannan yanayin ne sai Allah ya tunkuɗo wa jama'a bala'i, suna rafkane a daidai wannan lokaci. Allah ka gafarta mana. A nan gurin Allah maɗaukin sarki ya ambaci alƙarya, amma me ake nufi? Mutanen alƙaryar ake magana a kansu.
Sau da dama a Ƙur'ani mai girma Allah zai ambaci alƙarya, amma ba alƙaryar yake nufi ba, yana nufin mutanen alƙaryar ne. Kamar cikin Suratu Yusuf, Allah ya ce was'alil qaryata allati kunna fiha.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Bayan 'yan uwan Annabi Yusuf sun baiwa mahaifinsu Annabi Yaqub labarin abin da ya faru da ɗansa wanda aka kama saboda an samu mudun awo a cikin kayansa. Sai suka ce domin ka samu shaida, was'alil qaryata allati kunna fiha. Ka tambaye alƙaryar da muka kasance mun zauna a cikinta. Ka tambayi alƙaryar, za ta baka labari. Alƙarya za a tambaya ko mutanen da ke cikin alƙaryar za a tambaya? Mutanen da ke cikin alƙaryar za a tambaya. Amma sai aka ce was'alil ƙarya, alhali ana nufin ahalul ƙarya ne, ba alƙaryar ce ake magana akan ta ba. Irin wannan za ka gan shi inda Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin Suratul Nahali. Allah rama, Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله.
What happened?
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Sai Allah ya ce wa laqad ja'ahum.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Ku ji wata alƙarya wacce ta yi kama da Najeriya. Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga wa al'ummar duniya misalin wata alƙarya. Kanat aminatan, da alƙaryar tana zaune cikin kwanciyar hankali, in ji Allah maɗaukin sarki. Mutma'innatan, a cikin natsuwa, yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Al'umma ƙaryar bata san talauci ba. Alƙaryar bata san yunwa ba. Arzikin alƙarya yana zuwa mata a wadace ta kowane wuri, in ji Allah maɗaukin sarki. To Allah ya mata ni'ima, ya bata kwanciyar hankali, ya bata arziki, ya bata abinci, an bata duk abin da take buƙata. Maimakon alƙaryar ta gode wa ni'imar Allah, Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah. Sai ta kafirce wa ni'imomin Allah maɗaukin sarki. Shi kuma Allah da ka butulce wa ni'imar sa, saurari azaba. Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal khawfi wal ju'i.
لباس الجوع.
Libasal ju'i wal khawfi. Sai Allah maɗaukin sarki ya ɗanɗana wa wannan alƙarya tufafin, libasal me?
جوع.
Ju'i, tufafi na yunwa, wal khawfi, da tufafi na tsoro. Bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Me yasa aka ce sai aka ɗanɗana musu tufafin yunwa da tufafin tsoro? Yanzu idan ka hangi mutum daga nesa, kamin ka gane mutumin fari ne ko baki ne, za ka iya gane rigarsa fara ce ko koriya ce ko shuɗiya ce. Tufafi shine abin da ake fara gane ɗan adam idan an hango shi. To su wayannan al'ummar, in ka hange su ko da nesa, abin da za ka fara fahimta, za ka gane wayannan suna cikin yunwa, suna cikin talaucin bala'i. Shine fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Na'am, alƙarya Allah ya mata ni'ima, alƙarya ta kafirce wa ni'ima, alƙarya Allah ya mata azaba. Ai ba alƙaryar ce ba, mutanen alƙaryar ne Allah ya wa ni'ima.
Na'am.
Su suka kafirce wa ni'imar, sannan su aka yi wa me? Su aka yi wa azaba. Ya muka yi muka gane wannan? Akwai ƙarina. Menene ƙarina? Allah ya ce wal qad ja'ahum rasulun minhum. Haƙiƙa manzo ya zo musu daga cikin su, fakazzabuhu, sai suka ƙaryata wannan manzo, fa akazahumul azabu, sai Allah maɗaukin sarki ya kama su da azaba. Kenan wannan ya nuna cewa ba wai garin ne mai laifi ba. Su waye masu laifi? Mutanen da ke zaune a cikin garin ne suke da laifi.
Na'am.
Ana rama, shi yasa Allah maɗaukin sarki ya sake faɗa a cikin Suratul Talaqi, ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha.
وكأين من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا.
Yayi dan gari.
وعذبناها عذابا نكرا.
Sai aka kaka.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Sai Allah ya ce
أعد الله لهم عذابا شديدا.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa an samu alƙarya inji Allah, atat an amri rabbiha, wacce ta yi tsaurin kai wa umarnin ubangijinta, wa rusulihi, da umarnin manzon da Allah ya turo ma alƙaryar. Allah ya ce fa hasabnaha hisaban shadida, sai muka yi wannan alƙarya hisabi hisabi mai tsanani, wa azabnaha, muka azabtar da ita azaban nukura, azabar da in ka kallace ta sai ka kyamace ta saboda muninta. Shine wa azabnaha azaban nukura. Allah ya ce fa zaqat wa bala amriha, ta ɗanɗana sakamakon lamarinta. An mata umarni ta yi taurin kai wa Allah, ta yi taurin kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanadiyar wannan Allah ya ce sun ɗanɗana. Allah ya ce wa kana aqibatu amriha khusra, ƙarshen lamarin alƙaryar ya zama asara da tabewa. A nan gurin alƙaryar ce ta yi laifi ta kangare aka azabtar da ita, ko mutanen alƙaryar ne suka yi laifi suka kangare aka azabtar da su? Amsa shine mutanen alƙaryar ne. Ya muka yi muka gane wannan aya da ta biyo baya a cikin muka samu ƙarina. Allah ya ce a'addallahu lahum azaban shadida, Allah ya tanada musu azaba mai tsanani inji Allah madaukin sarki. Ashe kun ga mutanen alƙaryar ne ake magana akan su. To shi yasa a cikin wannan aya da Allah ya karanta mana, wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun, an ambaci alƙarya, amma su ake nufi? Ana nufin mutanen alƙarya ne. Shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ce fa ma kana da awahum, kun ga mun samu ƙarina.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce fa ma kana da awahum, da awasu bata kasance ba, iz ja'ahum ba'suna, yayin da azaba mu ta zo musu inji Allah. Ba abin da suka rinka faɗa illa an ƙalu, face suka rinka cewa inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance azzalumai ne. Sun ansa laifinsu a lokacin da an sawa ba ta da amfani. Too late to cry when the head is cut off. Wai bai tashi yin ihu a kawo masa agaji ba sai da aka sare kansa kan ya faɗi ƙasa. Wannan ai ka ga makara makaran kubara, Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai aka ba da rama.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Tambaya biyu ake yi a ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, lalle in ji Allah za mu tambayi waɗanda muka yi aika zuwa gare su. Duk wanda da'awar wani annabi ta same shi sai a masa wannan tambaya.
Na'am.
Duk wanda saƙon da wani annabi ya zo da shi, saƙon ya iske shi, kamar yadda saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya same mu, ya riske mu, yanzu ma ga saƙon manzon Allah muna karantawa. To duk wanda saƙon wani annabi ya same shi yana cikin wanda za a yi wannan tambayar. Shine fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah zai tambaye mu to yaya annabin da ya zo mu an sa masa ko ba mu an sa mashi ba, mun bi sunnar shi ko ba mu bi sunnar shi ba, duk sai an tambaye mu. In sallah ka zo da ita sai Allah ya tambaye ka waye saka, ka ce annabi, yadda annabi ya ce kai haka kai. In zikiri kai sai Allah ya tambaye ka waye saka, annabi, yadda annabi ya saka kai haka kai. Eh haka ne. Tambaya ta kare bata kare ba. Wala nas'alanna al-mursalin, sannan za mu tambayi manzanni in ji Allah madaukin sarki. Sai annabin ya zo an nuna masa an ce dubi wannan zikirin da yi, kai ka sa shi? Eh ni nace masa ya zikiri ya Allah. To duba da kyau, yadda ka ce masa yi haka yi. Annabi biyu ya ce kai ni ba haka nace masa yi ba, wala ka shiga bala'i.
Subhanallah.
To yanzu ka je ga Allah da irin wannan zikirin na dukan ƙirji, zikirin a dungure, wani Shehu ma wai mai zikiri da kafa ɗaya. Saboda tsabar rashin hankali. Yanzu ka je da wannan gaban Allah ka ce wa Allah annabi ne ya saka. Ai kai kanka dole shi kunya ka ba ka ce annabi ne ya saka ba. Duk wata bid'a da ka zo da ita, wallahi a ranar ne za ka gane hatsarin bid'a. Ba ran da bid'a za ta ci mutuncinka ta tozarta ka ta kunyata ka sai a ranar. Gaban manzon Allah annabi ya ce ba shi ya saka ba. Kuma duk aikin da annabi ba shi ya saka ba, ba shi ya koya maka ba, wallahi ba a dora shi a sikeli a auna nauyinsa. Yana ce faqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Duk wani aikin da bai cika wannan sharaɗin ba, annabi ba shi ya saka ba, Allah ya ce shekar da shi zai yi, ba za a dora shi a sikeli a auna ba.
Sannan kun ji wanda za a tambaya, kai za a tambaye ka a tambaye annabin da aka turo maka. Kun ji inda aka ce za a tambaye ka a tambaye wani wali da aka aiko maka? Kun ji inda aka ce za a tambaye ka a tambaye ka wani shehun da aka turo maka? Ina ruwan Allah da wani shehu ko wani wali da aka turo maka? Allah bai turo maka shi ba. Wa aka turo maka? Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka shine za a tambaye ka. Tambayar da ake yi a ranar kenan. Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
In an tara mu gaban Allah, Allah zai sa mala'ika yayi shela ya mana tambayar da ni da kai da ke da ita da su da ku da kowa sai ya ansa. Wace tambayar ce wannan? Ma za ajabtumul mursalin. Me kuka ansa wa manzanni na da muka turo? Manzannin da na turo, in ji Allah, da me kuka ansa musu? Annabawa aka turo muku. Ba wanda za a tambaye ka a haƙƙinsa sai annabin da aka turo maka. Yaudara ku ake yi. Ku tsaya ku riƙe sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bata muku lokaci. Yanzu idan kana karanta Rimahu sai kai mamaki, ya za a yi ɗan adam ya zauna ya rubuta wannan, wai mutum musulmi. Ka karanta babin muridi wanda ya yi wusuli, ka ga abin mamaki. Ya za ka kai ɗan adam ne a ce maka dole ka zama ka yi imani duk alherin da ka samu a duniya albarka shehu ka samu? In matarka ta haihu, shehu. In kai ciniki a kasuwa, shehu. In ka ci jarabawa a makaranta, shehu. In ka samu aikin gwamnati, shehu. In ka samu promotion, shehu. In matarka ta haihu, shehu. Duk abin da ka samu na alheri a duniya, shehu. Sai ka yi imani da wannan a ranka. Sannan ka zama a gaban shehu kaman gawa gaban mai wanke ta. Yadda gawa ba za ta iya jayayya da mai mata wanka ba, to kai ma ba jayayya tsakaninka da shehu. Duk abin da shehu ya faɗa an gama. Sannan kaska kuskura shehu ya magana akan addini ka ce kawo hujja. A rubuce ba, a rubuce ba dama ka yi shehu tambaya. Wai idan kana so ka yi shehu fatawa ma, wai ba dama kamar fatawa, sai dai ka bashi labari. In shi cikin labarin ya ga akwai abin da zai iya baka fatawa, ya baka fatawa. In a ciki ya ga ba abin da zai baka fatawa, shikenan a tafi a haka. Amma baka yi saka ce aka ramaka Allahu ga fatawa ta ba. Dan labarin tambaye ku, duk shehunan duniya akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Babu.
Ana tambayar annabi ko ba a tambaye shi? Sahabbai suna zuwa su yi annabi fatawa ko ba sa tambaye shi? Ana rama Qur'ani ya faɗa ko bai faɗa ba? Wa yas'alunaka anil ahilla.
ويسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Suwa ke wannan tambayar? Sahabbai. Wa suka tambaya? Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Suwa ke wannan tambayar kan marayu? Sahabbai. Wa suka tambaya?
Manzo Allah sallallahu
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Suwa ke wannan tambayar akan me za su ciyar? Sahabbai. Wa suka tambaya?
Manzo Allah sallallahu
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yas'alunaka anil kamri wal maisiri.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Suna tambaye ka dangane da giya da caca. Suwa ke tambayar? Sahabbai. Wa suka tambaya?
Manzo Allah
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqatum.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Suwa suke wannan tambayar? Sahabbai. Wa aka tambaya?
Manzo Allah
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء.
Na'am.
قل الله يفتيكم فيهن.
Full stop, full stop, full stop. Wa yastaftunaka, suna maka fatawa, kaiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan lamarin mata. Kai alarama, yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Allah ya ce suna maka fatawa Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gaya musu Allah da kansa zai ba da ansa fatawa. Sahabbai suna tambayar manzon Allah, yana ba da ansa sallallahu alaihi wasallam. Amma wai Shehu ya fi ƙarfin a masa fatawa. Kuma kana magana da shi, kar ka da ka kalli fuskarsa, saboda in yi ƙarya ma ba za ka gane ba. To ba shi zai baka mamaki ba, Allah rahma. Suka ce idan aka yi kiran sallah, za a yi sallah, sai Shehu ya aike ka, to kakkai da ka tsaya sallah, ka tafi aikan Shehu. Aikan Shehu ya fi sallah muhimmanci a wannan lokaci. Allah rahma, a rubuce ba. A ɗauko rimahu in babu wannan magana a kai ni kotu in nuna. A rubuce, idan Shehu ya aike ka, an kira sallah, ka bar sallah ka tafi aikan Shehu. Ko aure kakai, sai Shehu ya amince. Wannan bautar da wannan muridi aka ko ba bawa aka mai da shi? To ba shi zai baka mamaki ba. Aka ce da a ce kai muridi kana cikin masallaci, Shehu yana kan juji. To tunda dai akan juji nan Shehu yake, to kai muridi ka ɗauka nan ne masallacin. Nan masallaci inda ba nan Shehu yake ba, ka ɗauka nan ne juji. A rubuce. A rubuce fa. Aka ce idan muridi kana tafiya da Shehu, to kaka da ka wuce gaban Shehu, ka tsaya daga baya. Shehu yana ina? Yana gaba. To wannan ya dan kama hankali na. To amma akwai inda kuma muka rabu da su. Wai sai aka ce sai dai idan da daddare ne, hanya akwai duhu kuma akwai ramuka a hanyar. To kai nan muridi mara hankali, wuce gaba ka faɗa rami, Shehu ya kauce. Ya za ka yi ka kalli wannan addini ka ce annabi ne ya kawo shi? Ta ina za ka kalli wannan addini ya kama da addini da annabi ya kawo? Addini mu da Allah, annabi mu da Allah ya ce masa bil mu'minina raufur rahim.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji siffa annabin da aka turo mana. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa manzo ya zo muku daga karan kawunan ku, inji Allah. Bari ku ji manzan. Allah ya ce azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku, ya sa ku shiga matsala, ku shiga problem, ku shiga damuwa, to wannan abin yayi wa annabi nauyi, yayi wa annabi girma. Saboda tsabar tausayin shi. Azizun alaihi ma anittum. Sannan harisun alaikum, duk wani alheri duniya da lahira, annabin nan yana muku kwaɗayin shi. Sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai rahama ne, mai jin kai, mai tausayi ga masu imani, in ji Allah madaukakin sarki. Yaushe zaka ce wannan annabin ya zo da wannan addini? Ba wanda za a tambaye ka a lahira sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah zai tara manzanni gaba ɗaya. Fa yaqulu, Allah sai tambayi manzannin. Me zai ce musu? Zai ce musu ma za ujibtum. Da kuka je kuka yi wa'azi, kuka kai saƙo na, kuka kai aika na, da me aka ansa muku? Sun ansa ko ba su ansa ba? Annabin ne Allah ya turo, ba wani waliyi ko wani shehi wai da zai taho gaban Allah ran tashi alƙiyama Allah ya tambaye shi da kaje mai mutanen ka suka ansa maka. Babu, sai annabawa. Su ne Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtu. Kenan a lahira za a tambayi annabawa, sannan mu ma za a tambaye mu. Irin wayannan ayoyi da suke nuna cewa za a tambayi bayi ranar tashin alkiyama. Wanda bai san Qur'ani ba sai ga kaman Qur'anin akwai karo da juna a ciki. Domin za ka ga wasu ayoyin suna nuna ba za a tambayi bayi ba. Kamar wasu irin ayoyi, Allah ya ce fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Aya ɗaya kenan. Aya ta biyu, Allah yana magana akan wato Ƙaruna lokacin da aka yi masa wa'azi, qala inna ma utituhu ala ilmi.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
A suratul Rahman Allah ya ce fa yawma idhil la yus'alu an zambihi.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bari mu fara da wayannan ayoyin biyu na ƙarshe kafin mu je akan wancan aya. Aya ta farko da Allah ya karanta mana ta cikin suratul Mu'minun. Allah madaukin sarki lokacin da aka yi wa Ƙaruna wa'azi, ƙala sai ce ina ma utituhu ala ilmin indi. Duk wannan duke da na tara, ai ƙwarewa ta harkar kasuwanci da ilimin business da nake da shi ne yasa na tara shi. Ba wai haka nan kawai aka bani wannan dukiyar ba. Na ƙware dai a harkar lissafi da kasuwa da shige da fice da sanin yadda ake saye da sayarwa. Allah sarki, Allah ya ce awalam ya alam, shin Ƙaruna bai sani ba annan laha lalle Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni. Allah ya halaka kamin shi da yawa daga karnoni, ya halakar da man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda ya fi shi ƙarfi, tsananin ƙarfi, wa aksara jam'a, kuma ya fi shi tara dukiya. Sai Allah ya ce in kiyama ta tsaya wala yusalu an zunubihimul mujrimun.
Na'am.
Mujrimai ba za a tambaye su laifuffukan su a ranar tashin alkiyama ba.
Na'am.
A wannan aya ta suratul Rahman Allah ya ce fa yawma izin, a wannan rana, la yusalu an zambihi insun wala jan. Mutum ko aljani ba za a tambaye shi dangane da zunubin shi ba. Kaga a nan gurin ayar ta nuna ba za a me ba, ba za a tambayi bawa dangane da zunubin shi abin da ya aikata a ranar tashin alkiyama ba.
Na'am.
To kuma ga wannan aya Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
Ursila ilayhim.
Ga waccan aya Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Ba ma su kadai ba, Allah ya ce uhushurul ladina zalamu wa azwajahum, suratul Safati.
الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Sai a ce musu me?
وقفوهم.
Why?
إنهم مسؤولون.
Kun ga a wannan ayar Allah ya ce waqifuhum, ku tsaye da su a filin alkiyama. Allah ya ce innahum mas'ulun, lalle su waɗanda za a tambaya ne. Kenan wannan ayar ita ma ta nuna za a yi me? Za a yi tambaya, za a tambayi mutum. Wani wurin ma Allah ya ce fa warabbika lanas'alannahum ajma'ina.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce fa warabbika, na rantse da Ubangijinka. Allah ya rantse da kansa, zati ya rantse da kanshi.
Na'am.
Allah ya ce lanas'alannahum ajma'ina, za mu tambaye su gaba ɗayan su amma kanu ya amalu, dangane da abin da kasance suna aikatawa. Kun ga waɗannan ayoyin su nuna za a yi me? Za a tambaye mu.
Na'am.
Wayancan ayoyin sun nuna ba za a yi me ba, ba za a tambaye mu. Mutum sai ɗauka akwai karo a ayoyin. A ba karo ne tsakanin ayoyin ba.
Na'am.
Wato ita kiyamar wuri-wuri ne. Akwai lokacin da Allah zai yi fushi, muna tsaye, Allah ya ban mu tsawon shekaru muna tsaye, ba a ba kowa izini ya daga kafar dama domin ta hagu ta huta ba. Ba wanda ya isa tinkari Allah ya wa Allah magana a wannan lokaci. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai je ya nemi izinin ayi wa bayi hisabi ba. To a wannan lokacin ba mai laifin da za a tambaye shi laifin shi. Lokacin so kake ma a tambaye ka, to ba za a tambaye ka ba. An yi banza da mu ne, an yi watsi da mu a filin alkiyama.
Allahu akbar.
Shine fa yawma idhil la yusalu an zambihi insun wala jan. A wannan lokacin ne babu tambaya. Amma daga baya, bayan abin yayi tsanani, an je wajen Annabi Adam an yi kamun kafa, ya ce faɗan ya fi ƙarfin shi. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, ba zai iya zuwa ya roƙi Allah ba, shi ma mai laifi ne. An je wajen Annabi Ibrahim, abin ya gagara. Annabi Nuhu kamin Annabi Ibrahim, abin ya gagara. An je wajen Annabi Musa, abin ya gagara. An je wajen Annabi Isa, abin ya gagara. Ƙarshe a ce a je a samu Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana zuwa an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana gaya masa, manzon Allah ya miƙe ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya ce wannan dama aiki na ne, aiki na ne wannan. Allahu akbar.
Annabi muke yan uwa mu yawaita murna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mu ya zo da sunna. Duniya haske ya zauna. Har abada ba za mu yi zaman duhu ba.
Insha Allah.
Waye kai waye kamar ka? Waye san asali ya naka? Akwai mai asali da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Babu.
Ba mai asali da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye samu rabo kamar ka? Akwai mai rabo irin na manzan Allah? Ba mai rabo irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe Malam Aliyu yake cewa tunda Allah ya yabe ka, ya ce duk wanda ya ƙi ka ma yi gaba, sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah shine zai je gaban al'arshin Ubangiji. Idan ya je zai faɗi wa Allah sujada, yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi wa Allah a tarihin duniya irin wannan kirarin ba, ko ba za a ƙara yi wa Allah wannan kirarin ba har abada. Ya Rasulallah, me za ka faɗa wa Allah ka masa kirari? Ya ce ni ma ban sani ba, sai a lokacin Allah zai cusa mu a ƙwaƙwalwa.
Allah.
Ilimin kirari shi ma bai san me zai ce ba sai a lokacin. To a lokacin ne Allah zai ce a ci gaba da hisabi. To kuma a lokacin ne za a zo ana tambayar mu ɗaiɗai kowa me ya aikata.
La.
Akwai karo a ayoyi?
Babu.
Babu karo a cikin ayoyi.
Abadan.
Misali, kana karanta Alƙur'ani mai girma, sai ka ga Allah maɗaukin sarki ya ce yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah ya ce yawma izin, a wannan rana tashin alkiyama, yawaddu allazina kafaru, kafirai za su yi buri, wasu kafiran waɗanda wa asawur rasula suka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka ga an maida dabbobi bayan an yi kisasi tsakanin su, an maida su sun zama ƙasa, a lokacin za su rinka burin su ma lautu sawwa bihim al ina su ma a shafe ƙasa tare da su, yadda aka maida akuya da tinkiya ƙasa, su ma a maida su ƙasa, yadda ba su da aljanna ba su da wuta. Ku ga ɗan adam yana burin ya zama tinkiya, ɗan adam yana burin ya zama rago, ɗan adam yana burin ya zama akuya. Lalle ɗan adam ya samu matsala a wannan lokaci. Sai Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba sa ɓoye wa Allah zance, ba mai yin ƙarya, kowa gaskiya zai faɗa.
Na'am.
Shine ma'anar wala yaktumuna Allah hadisa. Sai gashi a cikin Suratul An'am Allah ya ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Mushrikai da suke wa Allah shirka a nan duniya, in kiyama ta tsaya bala'i yayi bala'i, Allah ya ce summa lam takun fitnatuhum, fitinar su bata zama wani abu a filin kiyama illa an qalu, sai ga su suna buɗe baki a gaban Allah a filin kiyama suna magana. Me suke cewa? Wallahi rabbina ma kunna mushrikina, mun rantse da Allah Ubangiji mu ba mu yi wa Allah shirka ba. Sun yi wa Allah shirka gaya, sun shirga ƙarya har da rantsuwa.
Mm.
Can kuma Allah ya ce ba wanda zai yi ƙarya, nan kuma ga wani ya shirga ƙaryar har da ma rantsuwa, ba ƙaryar kawai yayi ba.
Mm.
An baka san Qur'ani ba sai ka ɗauka ayoyin sun ci karo da juna. Ba su ci karo da juna ba.
Na'am.
Yaushe ne suke yin ƙarya? Yayin da suka tashi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. A lokacin ne za su fara ƙarya suna wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Sai Allah ya ce to wannan bakin da yake ƙarya a toshe shi.
Na'am.
Allah ya ce al-yawma naktimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma, a yau, naktimu ala afwahihim, za mu yumke bakin su, za mu toshe bakin, inji Allah.
Khatimu kenan. Khatimu.
Allah ya ce wa tukallimuna aydihim, hannayensu su za su yi mana magana.
Aidihim.
Wa tashhadu arjuluhum, kafafunsu su ba da shaida, bima kanu yaksibuna, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. To yanzu an toshe baki, kafa da hannu suke ba da shaida. Yanzu zai yi a ƙarya? To yawma izin yawaddu allazina kafaru law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna la hadisa kenan.
Na'am. Na'am.
Shine lokacin da ba dama su yi ƙarya, saboda kiyama ita ma sen sen ne, mawqif mawqif ne.
Na'am.
Abin da zai faru a wannan mawqif din yana iya bambanci da abin da zai faru a wannan mawqif din.
Na'am.
To in baka san Alqur'ani ba sai ka ɗauka ayoyi suna cin karo da juna, alhali Alqur'anu yafassiru ba'dahu ba'da.
Na'am.
Alqur'ani sashin sa yana fassara sashi ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Umar ya tabbatar mana da sai an mana tambaya gaban Allah ranar tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. War rajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa a cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi dangane da kiwon da Allah ya bashi. Shugaban ƙasa mai kiwo ne, Janar Muhammadu Buhari, kiwo Allah ya baka a Najeriya, kuma Allah sai ya tsai da kai a gaban sa ranar tashin alkiyama, ya tambaye ka haƙƙin mu 'yan Najeriya, sai Allah ya tambaye ka dangane da kiwon da ya baka. Adalcinka kada zai iya ceton ka a wannan lokaci. A wannan rana ba vice president, a wannan rana ba sakataren gwamnati, a wannan rana ba chief of staff, a wannan rana ba CSO, a wannan rana ba ADC, a wannan rana ba convoy, ba jami'an tsaro, ba jiniya, ba kowa. Daga kai sai aikinka, sai Ubangijinka da ya halicce ka. Duk sanda ka tashi, ka tuna da ranar da Allah zai tsaye da kai maka wannan tambaya. Gwamnonin Najeriya, kowane gwamna sai an tsaye da shi gaban Allah an tambaye shi haƙƙin mutanen jiharsa. Ba ADC, ba jami'an tsaro, ba jiniya, ba convoy, ba kowa. Your Excellency, daga kai sai Ubangiji. Allah sai ya tambaye ka al'ummar jihar ka. Chairman na local government, sai Allah ya tambaye ka jama'ar local government ɗinka, wani adalci ka musu? Duk wanda Allah ya ba shugabanci na jagorancin al'umma, sai an tsaye da shi gaban Allah an tambaye shi. Shine al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Wani zai ce, na gode wa Allah ni ba shugaban ƙasa ba ne, na gode wa Allah ni ba gwamna ba ne, ba ciyaman na local government, ba kansila ba. Akramakallah, ai kana da mata, kana da 'ya'ya a gida. Sai manzon Allah ya ce, war rajulu ra'in fi baitihi. Mai gida mai kiwo ne a gidansa, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma sai Allah ya tambaye shi kiwon da aka bashi. Sai Allah ya tambaye ka, ya ka riƙe uwar gida, ya ka riƙe tsakar gida, ya ka riƙe turakar gida, ya ka riƙe ƙuryar gida, ya aka riƙe amarya, ya ka riƙe yaran gida da masu yi maka hidima. Allah sai ya tsaye da kai ya tambaye ka ya ji ka yi adalci tsakanin matanka ko baka yi adalci ba, ka yi adalci tsakanin 'ya'yanka ko baka yi adalci ba, ka yi adalci a cikin gidanka ko baka yi adalci ba. Duk wanda ka gani a filin kiyama rabin jikinsa a ruɓe, yana jan ƙasa, yana wari, kada ka tambayi kowa, wanda ya auri fiye da mace ɗaya ne amma bai yi adalci a tsakaninsu ba. Allah ya ce ba ma mai gida ba, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Matar gida ke ma mai kiwo ce a cikin gidan mijinki. Ke ke kula da gidan, ke ke kula da dukiyarsa, ke ke kula da 'ya'yansa, ke ke kula da yaran gida. To ki sani sai an tambaye ki a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kin yi adalci ko wata shirgegiyar azzaluma ce aka aje a gidan ba a sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. Mai hidima, yaron gida, kar ya ɗauka ya tsira, shi ma mai kiwo ne akan dukiyar mai gidan shi. Ya lura da dukiyar, ya tsara amana, ko ya yi almubazzarantar, ko ya yi sakaci, to balle ma a samu ya yi sata, bala'i kan bala'i, musifa kan musifa. Balle ke matar gida a samu kina satar dukiyar miji. Wa yake nemawa? Ba ke da 'ya'yanki ba, da abokan zamanki, sai kin sata. Kaga shirgegiyar ɓarauniya a cikin gida. Wani mai gida yana faɗa min wallahi ya rasa inda zai aje kuɗinsa a Laraba.
Subhanallah.
Ya ce ko wanka zai shiga ya ɓoye ƙarƙashin kafet, matan nan ta gano ta sata. Ya rinka ɓoyewa cikin takalmi, ya sa safa ya toshe, ta gano. Ƙarƙashin katifa ta gano. Ya ce da ya yi magana kuma ta sa kuka ta tada bala'i, an ƙala mata sharri, ko ɓarauniya ce ita ce. Ya ce yanzu ko banɗaki zai je wanka da kuɗin shi a kulle a tawul. In ba haka ba sai an sata. Na ce ka bincika ka ji uwarta ɓarauniya ce, tana sata kuɗin ubanta. A nan ta shawo, a nono ta shawo. Wallahi ran nan sai gana ce, Allah gafarta malam, da kai boka ne da ka samu kuɗi. Na ce me faru? Ya ce na je ina kai wa uban ƙararta ina mar bayani. Ya ce Allah sarki, kai haƙuri, ni ma haka nake haƙuri da uwarta yau shekara da shekaru. Magana ta ta tabbata ko ba tabbata ba? Magana ta tabbata. Allah zai tambaye ki. Yaron gida, Allah zai tambaye ka akan dukiyar mai gidanka. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar ya tabbatar mana da kowa sai an tambaye shi. Haka hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Barzat al-Aslami.
Me yake cewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazulu qadima abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Idan aka tsaye da kai gaban Allah, kafa kaɗai ba za ta motsa ba sai amma tambayoyi guda huɗu ka ansa su, kana tsaye kyam gaban Allah madaukakin sarki. In ji Abu Barzatul Aslam ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Menene tambaya ta farko? An umrihi fi ma afnahu. Allah zai tambaye ka rayuwarka gaba ɗayanta, ya kai da ita, a ina ka ƙarar da ita, ina ka ƙarar da rayuwarka?
Allahu akbar.
Ka ƙarar da rayuwarka a sharholiya ko ka ƙarar rayuwarka cikin aikin Allah? Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da ka sadaukar da rayuwarmu cikin hidimarka da aikinka. Ina ka ƙarar da rayuwarka? Allah yana tambayar ka. Ka ƙarar da rayuwarka cikin aikin Allah? Kasuwancin da aka je a yi don a samu riba a taimaki addini, aikin Allah ne. Aikin gwamnatin da kai don Allah, don ka taimaki ƙasa, ka taimaki al'umma, kuma ka samu abin da za ka taimaki Islam, wannan aikin gwamnati aikin Allah ne. Dukkan wani abu da za ka yi wanda natijar za ta taimaki al'umma, ta taimaki musulunci, wannan yana cikin aikin Allah. Allah sai ya tambaye ka dangane da rayuwarka gaba ɗayanta.
Na'am.
Bayan gama wannan kuma sai a zo lokacin da kake saurayi. Daga sanda ka balaga kana saurayi kana jin ƙuruciya har zuwa lokacin da tsufa ya fara baka naushi. Wannan lokacin da kake jin ƙarfi, kana ganin lokacin ne zaka sheƙe ayarka kai tsiya, to shi wannan lokacin za a ware shi a maka tambaya akan sa ta musamman. Me kai wa musulunci da wannan ƙuruciyar taka? Ya ku samari, ina kuke lalata ƙuruciyarku? Wajen shafa bula da riƙe adda ana ta'addanci a cikin gari, wajen daba, wajen kalare, wajen ecomog, wajen sara suka, ina aka ƙarar da rayuwa? Ba ku kallon matasa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda suka ba musulunci rayuwarsu.
Sallallahu
Matasa in ka zo fannin Qur'ani hafizai ne, in ka zo sanin sunnan manzon Allah manyan shehunan malamai ne, in ka je fagen daga jarumai ne, in ka zo wajen bin iyaye sun fi kowa bin iyaye, in ka zo wajen tausayi sun fi kowa tausayi, in ka zo wajen kasuwanci a gaba za ka same su. Matasa masu amfani da tarihin duniya ba zai manta da su ba. Dan me matasan mu ba za su zama wayannan matasan ba? Ya aka yi matasa da ake so ku zama rahama ga al'umma? Idan dattawa sun gan ku su ji zuciyarsu ta cika da farin ciki, idanunsu ya yi sanyi. Ya aka yi matasa ya kuka zama barazana, kuka zama abin tsoro, kuka zama bala'i, kuka zama takifi akan al'umma? Ya aka yi haka? Daga ina aka baro alwala? Tun wajen tsarki aka baro ko a ina aka baro ta? To ka shirya, wannan tambaya tana kanka, tana kaina a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Bayan wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a tambaye shi an ilmihi fi ma amila bihi.
Sallallahu
Ilimin da Allah ya baka, kowane irin ilimi ne, me kai ka taimaki addini? Mun ji ka haddace Qur'ani, da ka haddace zuwa aka zauna a zaure aka ta rubuta layu, ana darni, ana damfarar jama'a, ana tsiya, a rubuta wa karuwa hatimin Annabi Yusuf ta rinka tsarki da shi, tana wanke farjin ta, wai zai ƙara test ta samu kwastomomi da yawa. Shegantaka da malaman tsubu suke yi a zaure, ana rubuta Qur'ani da jinin haila, kafirci tsantsa. Wallahi a nan Abuja wata mata ta kira ni a waya, ta ce ala gafarta malam, akwai wani babban malami da ya zo nan Abuja yana yi wa mata aiki. Ta gaya mun hotel ɗin da ya sauka a lokacin. Ta ce mata suna nan suna ta tururuwa suna zuwa hotel ɗin, duk wacce ya mata aiki ta mallake mijinta daga rana. Ta ce akwai ƙawata wance, tun ran da ya mata aiki yanzu mijin ya kawo albashi sai ya ce mata to gashi, ta bashi nashi. Kaji azzaluma. Yayi wata guda yana aiki, in an bashi albashi duk ya zo ya aje mata akan gado, ya ce to ta dan ɗiba mashi nashi, sai ta dan tsakura ta bashi, ya ce don Allah a ƙara mashi, wanda ba zai ishe shi ba zuwa ƙarshen wata. Ta ƙara, ta ce to kar ka ƙara dawo mu, tashi ka fita. Ta zuba a durowa ta shashe gari ta da yan uwanta. Ta murɗe masa wuya. Ta ce akwai ƙawata wance yanzu mijin take sawa yana musu girki. Sai ta ce jalof za a yi yau. Ya ce to hajiya an gama. Sai to kar ka manta akwai su Hajiya Hauwa'u za su zo, ko su shida ne ko su bakwai, to ka tabbata ka ɗora haddasu. Ta je wajen wani matsiyacin boka. Ta ce bokan yana nan, an ba ta shawara ta je. Ta yi ta yi mijinta ya siya mata mota mai tsada, bai siya mata ba. An ce da ta je zai siya mata. Ta ce amma damuwarta guda ɗaya ne.
Na ce me damuwar? Ta ce duk ƙawayenta da suka je, kowace da ta je sai da ta tube tsirara haihuwar uwarta, ta kwanta a gaban bokan, wai ya ɗauko tawada da alƙalami ya mata rubutu a jikin farjinta. Ita ba zuwa wajen bokan ne damuwarta ba, sai ta tube tsirara ta kwanta, ta buɗe ƙafafu an mata rubutu a jikin farjinta, ita abin da take jin ba za ta iya ba kenan. Ku ji bala'i, ku ji wata musifa. Matan musulmi ne, mijin yana can yana buge-bugen ya zai rufa musu asiri, su ko suna nan suna wannan ta'addanci. Kuma malamai ne masu wannan aikin. Duk ilimin da Allah ya baka, kowane irin ilimi ne, sai Allah ya tambaye ka me kai da ilimin. In kai injiniya ne, sai Allah ya tambaye ka, ka taimaki musulunci da injiniyarancin naka? Idan Allah ya baka ilimi na likitanci, sai Allah ya tambaye ka me taimakon al'umma da kai, ko ka zama azzalumin likita mai zina da matan mutane? Idan ilimin lauyanci kake yi, gaskiya kake karewa ko ƙarya? Duk ilimin da Allah ya baka sai an tambaye ka fi ma'amila bihi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce wa an badanihi fi ma ablahu. Gangar jikinka Allah sai ya tambaye ka a wajen aiki ka je ka tsofantar da ita. Da in ka danna da gudu ba mai iya kamo ka, in ka zo lambatu sufa za ka yi ka tsallaka. Yanzu jiki ya yi rauni, tsallake lambatu ya zame maka aiki, ba ka iya yunƙurawa taraf ka miƙe. Wai ina ka je ne, me kai da wannan jikin tun yana da wancan ƙwarin har ya dawo yau? Sai ka yi wa Allah bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da Abu Barzah al-Aslami ya ce wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu. Su kuɗi su tambaya biyu ake akan su, double jeopardy. Za a tambaye ka dangane da dukiyarka, kwandala bayan kwandala, naira bayan naira, ficika bayan ficika, dala bayan dala, ina ka samo? Duk dukiyarka sai an tambaye ka, ba wacce za a tsallake. Min aina tasabahu, ta ina ka samo? Haka za ka tsaya ga zauna gaban Allah, ana bi ana lissafi, naira bayan naira, kwandala bayan kwandala, sile bayan sile, sai ka yi wa Allah bayani. Yanzu ka gama bayanin yadda kai ka samo ka fita, ba a gama ba, akwai sauran aiki. Sai a dawo aiki na biyu, wa fi ma anfaqahu, to da ka samo kuma ina ka kashe? Masallatai aka taimaka, marayu aka taimaka, talakawa an tausaya musu, ina labarin miskinai, ina labarin fakirai, ina labarin tsofaffi waɗanda 'ya'yansu sun mutu tun suna ƙanana, ba su da mai tallafa musu, mai taimakon su? Ina labarin mata zawarawa da ba su da 'ya'ya, ba su da mazaje, ba mai taimakon su? Ina labarin makarantar Qur'ani? Ina labarin almajirai? Ina ma labarin maluman addini da suka tsare ilimin addini kada ya wargaje, suka tattare kan bidi'a ta shigo cikin al'umma? Me aka yi wa musulunci? Ya labarin makabartu, an lura da su ko ba a lura da su ba? Ku je makabartu mu ku ga abin ban tausayi. Dabbobi za su taka su rifta, ana ruwan sama ruwa yana shiga ciki. Wa bayin Allah, waliyan Allah, ruwa na shiga cikin kaburburansu. Dan me al'umma ba za ta ba da gudunmuwa ba a samu ƙasa, a sayo trip trip na ƙasa, a je a ciccike, a yi gayya, a gyara? Dan me ba za a kewaye makabartun nan kewayewa da ta kamata ba? Gaba ɗaya mu mun bar gidajen mu, ina za mu koma ne? Ba can da gidan namu na asali ba. Dan me ba za a waiwaya a ga me yake faruwa a wurin ba? Ina amfanin dukiyar? Abin da ake yi da ita kenan? Ko kuma ta zama dukiyar sharholiya, dukiyar alfahari, dukiyar da ba ta da amfani sai ranar kamfen? Sai zaɓe ya zo a rinka fidda biliyoyin da ba a san iyakarsu ba ana yawo da su a Najeriya. Da zaɓe ya ƙare, wa'annan kuɗaɗen da za a kashe su a taimaki addinin musulunci, da ba wanda ba za mu ba kalmar shahada a Najeriya ba. Duk Niger Delta da mu musuluntar da ita. Amma an ba addini na talakawa ne, sai yan agaji, sai mu almajirai ake ta faman faɗi tashi. Duk wanda Allah ya ba dukiya, bayan ya yi wa Allah bayanin yayi ya samo ta, sai ya yi wa Allah bayanin kuma ta ina ya kashe. Muna amfani da wannan dama muna yin addu'a bayan Allah da Allah ya ba su arziki suke taimakon addini, Allah ka saka musu da alkhairi. Mun yi farin ciki da muka ji taimakon da su Dangote suka yi a Kano akan ya za a tallafa a tausaya wa al'umma. Mun yi farin ciki da muka ji taimakon da su Abdul Samad Isiyaka Rabiu suka yi a Kano na ya za a tallafa wa al'umma a wannan hali da ake ciki cikin wannan annoba. Ya Allah, waɗanda suke wannan su Alhaji Aminu Ɗan Tata Dattijo mai albarka, Allah ka ƙara wa dukiyar wannan dattijo albarka. Allah ka ƙara wa rayuwar ɗanta ta albarka. Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Ya Allah, wannan dattijo ka ƙara masa tsawon rayuwa cikin lafiya da ni'imar musulunci. Ya Allah, ka azurta shi da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashi alƙiyama. Duk inda ake magana alkin alkhairi a duniya, bawan Allah ne sai ka ji shi a sahun gaba. Suna nan bayin Allah, wasu ma ba mu san su ba. A ƙarƙashin ƙasa suna nan suna ta yi. Ba sai mun san su ba, ba sai mun kira sunan su ba. Allah shine mai biya, dama ba muke biya ba. Allah kuma ya gansu, ya ga aikin da suke yi da masu taimakawa marayu. Allah ka yi dukiyar su albarka. Wannan tambayar tana cikin tambayar da za a mana a ran tashin alkiyama. Allah ka ba mu ikon ansa wannan tambaya. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji tausayin mu, Allah ka yaye mana bala'i daga garuruwan mu. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Makka, yadda za mu ci gaba da zuwa muna yin umra, muna yin aikin hajji, muna kai ziyara zuwa ga ɗakin ka, muna yin dawafi. Ya Allah, ka gafarta mana laifukan da muka kai fushi da muka haɗa mu da wannan jarabawa. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.